Muslim. Sai a samu wato ko ina ka bi gawar Yajuju wa Majuju ne sun rufe, sai wani suke, duniyar ba za ta zaunu ba. An samu sabuwar matsala ko ba samu ba? Annabi Isa da masu imani kuma sai a kama addu'a, ya Allah ka kawo mana mafita. Idan Allah ya karɓi addu'a su, sai ya turo su manya-manyan tsuntsaye wanda girman su ya kai wuyan raƙumi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wayannan tsuntsaye su za su zo su rinka ɗaukar wannan gawa ta Yajuju wa Majuju, su rinka kai ta wani wuri inda Allah ya ba su izini su rinka jefarwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk da haka za su tsine gawar Yajuju wa Majuju, sai ya zama babu gawar su ko guda ɗaya da ta saura. To bayan an tsince gawar gaba ɗaya, to sai Allah madaukin sarki ya sauko da wani irin ruwan sama mai ƙarfi. Wannan ruwan sama shi zai wanke duniya a wannan lokaci. Ƙasa da duniya sai ta koma tas a wannan lokaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a lokacin ne Allah zai saukar da albarka ga ƙasa. Idan aka yi shuka, sai shuka ta yi albarka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce sai an kai matsayin da mutane da yawa za su taru sannan su ci ɗan itace na rumman guda ɗaya. Mutane sai sun taru. Ya ce sannan mutane suna iya yin inuwa, wa yastazilluna bi qihafiha. Abinda ake cewa qihaf asali shine kashin kokon kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta kwasfa ta rumman da kashin kokon kai, wato mutane za su iya yin inuwa da kwasfa ta rumman a wannan lokaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai sa albarka a cikin nonon dabbobi, sai an kai matsayin da wato taguwa guda ɗaya nononta zai iya shayar da wato al'umma, saniya guda ɗaya nononta zai iya shayar da mutane da yawa, tinkiya guda ɗaya, kamar gida in za su sha nono, tinkiya guda ɗaya ba za su iya shanye nononta ba idan aka tatsa. Allah ya sa albarka a kayan abinci, ya sa albarka a nonon dabbobi. To ana cikin wannan rayuwa ta lafiya lafiya, sai Allah maɗaukin sarki sai ya turo wata iska. Wannan iska za ta rinka kaɗawa a cikin duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan iska wato a sanadiyar ta ne Allah zai karɓi ran duk wani mai imani da ke cikin duniya. Idan aka karɓi ran duk masu imani, to sai a bar 'yan banza su ne a cikin duniyar a wannan lokaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa alaihim taqumu sa'a. Wayannan ashararai shakiye da za a bari a duniya, annabi ya ce a kansu za a tada alkiyama a wannan lokaci. To wannan shigowa da za su shine wato Zurkal ne yake cewa fa idza jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka'a. Idan alƙawarin Ubangiji na ya zo, wannan garu, wannan badala, wannan kandagarki za a nike ta, Allah zai mai da ita niƙaƙƙiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato shine mana ƙarin bayani a wancan hadisi. Sai Zurkal ne ya ce wa kana wa'du rabbi haqqan, alƙawarin Ubangiji na kuma gaskiya ne, wannan magana tana nan. Kun ga Yajuju wa Majuju ba mu san yaushe za su balle wannan kadarko ba. To wa ya sani ma ko gobe ne da safe za su balle shi? Ya Allah ka sa ba gobe ba ne. Allah abin nan ka sa mu kamin nan idan ka ga mutuwar mu ita tafi alkhairi, mun koma zuwa ga Ubangijinmu. Abin mai sauƙi ne ga Allah, duran da kwanan bawa ya kare shi ke. Kun ga wasu bayan Allah sun taso daga wani gari Jabo, za su je wa'azi da aka gabatar yau a garin Shagari da safe. Sun taso za su wajen wa'azin ne. Allah madaukin sarki ya kaddara musu accident akan hanya. Labari ya same mu har an samu wasu bayan Allah kamar mutum biyu da Allah ya karɓi rayuwarsu. Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Jiyawar haka ba su san za su mutu washe gari da safe ba, ba su sani ba. To amma abin da aka yi shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bawa aikin da ya mutu a kansa, a kansa za a tada shi ranar tashin alkiyama. Ga wannan bayan Allah, Allah ya karɓi rayuwarsu da azumi a bakin su. Azumi na wani wata? Watan Ramadan. A cikin wannan wata mai albarka, a watan da Allah ya buɗe kofofin aljanna, an kulle kofofin wuta, shedanu an sa musu sasari da sarka an daure su. Ga azumi Bakin su ibada da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ya ce Allah da kansa ya ce shi ke biya idan an yi, mala'ika ma bai san ladar da ake bayarwa ba. A lokacin da bakin su yake wari na yunwa, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khalufu sa'im wato atyabu inda Allahi min al-misk, wato Allah ya fi jin wannan warin bakin mai azumi, Allah yana jin sa da kanshi fiye da kanshin turaren almiski. Suna cikin irin wannan yanayi Allah ya karɓi rayuwarsu. Bayan suna cikin azumi kuma suna kan hanya zuwa wajen wa'azi inda za su ji qala Allahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akan hanyar su ta zuwa wajen da'awa, wajen wa'azi, da azumi a bakin su Allah ya karɓi rayuwarsu. Allahu akbar. Da wannan za a tada su ranar tashin alkiyama. Ranar tashin alkiyama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aikin da ka mutu a kansa, a kansa za a tada ka. Akwai wanda sai ya yi zina ya gama, kamin ya wankan janaba sai ya mutu, da janabar zina zai tafi lahira, da janaba ta zina. Bala'i ne ko ba bala'i ba? A lokacin da ga wani bawan Allah shi kuma da azumi a bakinsa zai tafi wa'azi, zai tafi wajen da'awa, zai tafi wajen sauraron kalmar Allah, zai tafi wajen koyon sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya karɓi rayuwar shi. Ya Allah, kamar yadda kai alƙawari ka tada wa'annan bayi naka akan wannan aiki da suke kan ranar tashin kiyama. Allah ka gafarta musu, ka ji kansu. Allah ka ba da mamaya ga iyalansu da yan uwansu da danginsu, kuma Allah ka ba su ikon haƙuri, sannan ka sa musu ladar wannan haƙuri a cikin mizaninsu. To shine ce fa idza jaa wa'dul, wato wa'du rabbi ja'alahu dakka wa kana wa'du rabbi haqqa. Sai Allah ya ce
وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا.
Allah ya ce wa tarakna ba'dahum, sai muka bar sashen su yawma izin a wannan rana ya muju fi ba'd, yana gauraya da sashi. Sashen suwa dawa kuma a wace rana? Wannan shi ya haifar da wato bambancin fahimta wajen malamai. Wasu malamai suka ce wa tarakna ba'dahum yawma idhin yamuju fi ba'd, suka ce ana magana akan Yajuju Majuju ne. Bayan wato Zulkarnain ya gina wannan katanga, to yanzu suna so su shigo ba dama, sai aka ba su sashin sai yana gauraya da wa da sashi. An gane wannan fasarar. Wasu malamai suka ce a Yajuju Majuju din ne dai, amma ba ran da aka yi wannan katangar ba, ranar da katangar za ta rushe su shigo cikin duniya, saboda yawan su za su rinka gauraya da juna a cikin duniya. Wasu malamai suka ce a yanzu Qur'ani ya ɗauke mu daga maganar Zulkarnaini ya mai da mu filin alkiyama. Wato idan kiyama ta tsaya, wato za ka ga mutane wato sashin su yana gauraya da sashi, kowa bai san inda zai nufa ba a wannan lokaci. To daga nan ne za a ji mai kira yana kira, sannan a nufi inda kiran yake. To sai Allah madaukin sarki ya ce wa nufika fi suri, sai kuma aka yi busa a cikin ƙaho. Allah ya ce fa jama'a hum jama'a, sai muka tara su tarawa. Busar ƙaho guda biyu ake yi. Akwai busar ƙaho da za a yi duk duniya kowa ya mutu. Yadda ake mutuwa da ɗaɗɗaya ba haka za a ci gaba ba. Akwai sanda Allah zai ce dead line da ya ɗiba wa duniyar ya cika, yanzu shi kenan a yi the end, kowa ya koma zuwa ga Allah a wannan lokaci. To busar ƙaho ne za a yi, wannan busar ƙaho daga nan kowa sai ya mutu wanda ya saura. To za a ƙara yin busa ta biyu, ita kuma busa ta biyu ita ce wacce za a tada mutanen. Malamai suka ce mala'ikan zai tsaya a sakaratu Baitul Maqdis, sannan ya hura wannan ƙaho din. Ƙahon idan ya hura magana zai ce ayyatu al-izamul baliya wal awsalul mutaqatti'a wal humul mutamazzika wa shu'urul mutafarriqa inna Allaha ya'murukunna an tajtama'ana li fasli al-qada qumu ila rabbil alamin. Ana yin wannan wato sai kaga mutane ya khrujuna min al-ajdasi ka annahum jaradun.
كأنهم جراد منتشر.
Ina za su nufa?
مهطعين إلى الداع.
Me kafirai za su ce?
يقول الكافرون هذا يوم عسير.
Sai kaga mutane kuma ana fitowa daga cikin kaburbura. Allah ya ce ka annahum jaradun muntashir, kai ka ce wato fari ne masu watsuwa.
Kaman farin ɗango su lulluɓe bishiya, ka kama bishiyar ka girgiza. Ya za su? Wani ya gabar, wani ya kudu, wani ya arewa, wani ya sama, wani ya faɗo. Haka za ga mutane a wannan lokaci. Allah ya ce mu da yin za ga mutane suna gaugawa ila da zuwa ga mai wannan kira ne. Dama kira biyu ne. Akwai kira na duniya, shine kiran da malamai suke a zuwa bi Allah. To nan wani sai ya ce ya yi zai bi Allah, wani ya ce ba zai bi Allah ba. To amma shi wannan kiran da za a yi, kowa ma sai ya bi, da ɗan wuta da ɗan aljanna da ɗan tozon la'arafi, duk gaba ɗaya za su bi wannan mai kiran, ba wanda ya sai kauce a wannan lokaci. Yaqulu al-kafiruna hadha yawmun asir. Zaka ji kafirai suna cewa wannan rana ce mai tsanani. Allah ka sauƙaƙa mana a wannan ranar. Shine wa tarakna ba'dahum yawma idhin yamuju fi ba'd wa nufika fi suri fa jama'nahum jama'a. Sai Allah ya ce
وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا.
Allah ya ce wa aradna jahannama, za mu gitta wutar jahannama, yawma izin, a wannan rana, lil kafirin, ga kafirai, araba, gittawa. Allah zai ce wa mala'iku a ji a jawo jahannama a dan fito da ita saboda kowa ya ganta. A ƙauye da sallah karama, idan za a yanka bijimi ranar jajibiri, za a yi watan da shi, sai ga an daura bijimin igiya a zagaya da shi gari domin jama'a su gani. To haka za a yi wutar jahannama a wannan ranar. Allah zai ce a jawo ta a dan zagaya da ita. Akwai wanda a duniya an karanta musu sun ki yadda. To yanzu abubuwan da da ba ka yi gani dukkan su nan, ga mala'iku kana gani da idanunka, ga jahannaman za a jawo. Sai dai jawo jahannama babban aiki ne, domin a hadisin da Imamu Muslim ya rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: yu'ta bi jahannama yawmal qiyamati ma'aha 70,000 zimam, ma'a kulli zimamin 70,000 malak yajrunaha. Za a jawo wutar jahannama, kewaye da ita a wannan lokaci wato sarƙa 70,000 aka ɗaura wutar jahannama da ita. Kowace sarƙa kuma mala'iku 70,000 ke riƙe da sarƙar. Hadisi ne ingantacce. Kenan mala'ika 70,000 sau 70,000 ne za su jawo wutar jahannama, amma suna janta tana jan su. Duk da haka in ta ga kafirai sai ta yi fincika ta fisgi wa'annan mala'ikun gaba ɗaya. Wato shine Allah yake magana a cikin suratul Fajr, a inda ya ce: kalla idza dukkatil ardu.
كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا.
Na.
وجيء يومئذ بجهنم.
Subhanallah.
يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
Me zai ce?
يقول يا ليتني قدمت لحياتي.
Too late.
فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد.
Ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna.
يا أيتها النفس المطمئنة.
Allah ya sa muna ciki.
ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي
Sannan jannati. Allah ya ce kalla, a'a, idza dukkatil ardu, idan aka miƙe ƙasa, dakkan dakka. Malamai suka ce ai dakkan ba da dakki, miƙewa bayan miƙewa, za a miƙe ta a lebur da ita. Ba gini kwara ɗaya zai saura a duniya a lokaci. Dukkan tama kan taman gidajen da ka gani an ruguza su gaba ɗayan su, ba ɗaya da ya saura. Allahu akbar. Allah ka.